Yau ma dai mun ƙara kawo muku wani sabon tsari yadda za ku samu damar samun katin kira kyauta. A rana ɗayan kana da mutanen da za su buɗe maka da wannan link ɗin naka, za ka iya samun sama da ₦2,000 wacce za ka dinga yin kira da ita. Kuma nan take za su baka kuɗinka, nan take za ka iya cirewa. Duk mutum biyar in ka rijista da su, in suka ma rijista da link ɗinka, za ka samu ₦500 ta kira. To ba tare da ɓata lokaci ba, link ɗin nan dai gashi nan za mu ajiye muku shi a description, sannan kuma wanda za mu ɗora a mutanenmu na Facebook da WhatsApp duk za mu ajiye muku wannan link ɗin inda za ku shiga ku yi downloading ɗin application ɗin ba tare da ɓata lokaci ba, ko kuma mutum zai iya shiga Play Store ma ya ɗauko application ɗin. Amma dai gashi nan dai Tingo sunan application ɗin, a Tingo Pay sunan application ɗin. Za ka shiga Play Store ka ɗauko, sannan kuma za ka iya danna wannan link ɗin da muka ɗora ka buɗe. Ba tare da ɓata lokaci ba dai wannan link ɗin za ka buɗe shi kamar haka. In ka buɗe shi zai buɗe maka haka Play Store, zai kai ka Play Store. In ka je Play Store kai tsaye zai hasko maka inda ake downloading. In ka gama downloading za ka danna open kamar haka. Tunda already mu dama mun riga mun ɗauko shi, yana kan wayar mu. To gashi nan, yauwa, zai buɗe maka kamar haka. Kamar yadda ya buɗe min hakan nan gashi nan, kai ma zai buɗe maka. Sai ka dinga danna, sai ka dinga jan sa ɓangaren hannunka na hagu kamar haka, kamar haka gashi nan, ko kuma ka dinga danna gashi nan next. In ka zo nan gashi nan ya tick alamun ka gama zuwa, sai ka danna good ɗin nan, gashi nan zai buɗe maka. To idan ya buɗe maka sai ka danna creating account. Kana danna creating account ɗin nan zai hasko maka nan. Gashi nan an ce maka ka shigar da bayananka da duk abin da suke da buƙata. To ba tare da ɓata lokaci ba dai za ka shigar musu da, a farko dai za mu fara sa number wayar mu ko kamar haka. Ita ce misali bari mu sa wannan 070. A ta nan number wayar tamu za mu sa, ban riƙe number ba ne. To gashi nan. Yauwa, wannan ita ce number wayar mu. Sai aka ce za ka sa email ɗinka a nan. To misali mun sa email ɗinmu gashi nan. Sai aka ce nan za ka sa suna, asalin sunanka gashi nan. Nan kuma ana so ka creating password. To amma creating password ɗin kun dai san yanayin yanzu inda mutane suke creating ɗin password shine za ka sa kamar capital letter da suna kuma da number dai a haɗe. Yanzu kamar wannan sai mu rubuta misali, mu rubuta masa sunansa gashi nan Umar. A farko mun fara sa capital letter, sannan kuma sai muka haɗa da wayannan kamar misali nan gashi nan. To sai mu ƙara maimaita password ɗin kamar haka. Gashi nan. To a wajen wannan gashi nan, nan ƙarshe an ce maka referral code ɗin nan in ka zo ƙasa. To wannan referral code ɗin in dai kana so kai ma su baka abin da kake so, dole sai ka danna kamar haka. Sorry, sai ka zo ka danna nan gashi nan OK da ƙananan baƙi ne B532. To wannan shine nan referral code ɗin da ya zama wajibi kai ma sai ka sa sannan za ka samu wannan garaɓasar. Gashi nan sun baka selecting, nan za ka yi selecting ɗin email ɗinka, a date of birth ɗinka gashi nan misali. Tun da dai so muke kowa ya gane da wuri. Misali mun tafi, aka ce ƙasarka gashi nan ɗan Najeriya ne, address ɗinka misali ina Kano sai in sa Kano. To gashi nan sai ka danna continue ɗin nan. To matsalar network ne ina gani ɗan hana shi tafiya. To gashi nan dai nan misali ko da dai bai taho ba, tunda dai ka gama loda abin da kake so, yauwa gashi nan ma ya gama registration. To gashi nan zai buɗe maka kamar haka. To kai ma ga wani waje nan inda aka ce share ɗin nan, kai tsaye daga ka gama register sai ka zo ka danna nan, za su hasko maka link ɗinka a nan kamar haka. Gashi nan sai ka yi copy ɗin link ɗin. Gashi nan lambobin shi wannan gashi nan wanda aka buɗe Referral code ɗinsa duk ga su nan. Shi ma ga nan GIY737 shine na referral code ɗinsa. To kai ma sai ka danna kai kwafi a nan, sai ka je ka tura abokananka don su ma su gani su amfana kuma su ƙaru. Yanzu yau to shi yanzu wannan kuɗin za ka iya tura wani ma, za ka iya siyan abubuwa dai gashi nan dai barkatai, duk za ka iya yi da su. Mun gode. Muna kuma sanar da ku ku danna mana alamar subscribing in wannan ne farkon zuwanka, in kuma kana tare da mu ka danna mana liking idan wannan bidiyon ya burge ka, sannan ku yi mana sharing saboda abokanan arziki su ma su gani su ƙaru. Mun gode.